Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya kuma yi bayani dalla-dalla yadda za su ƙwace mulki a jihar Kano a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya bayyana yadda za su ƙwace mulki a jihar Kano a zaɓen 2027. Abbas ya bayyana cewa za su yi duk mai yiwuwa don ganin Abba Kabir Yusuf bai koma mulki ba a Mayun 2027. Hakan na cikin wani faifan bidiyo da Ayuba Salisu Alhassan ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar 2 ga watan Nuwamba na 2025. A bidiyon an ga Abdullahi Abbas yana jawabi ga matasan jam'iyya a Gwale, yana mai cewa Abba ba zai koma kujera ba ko da me zai faru. Abbas ya ce ko da Kano ta zauna lafiya ko ta shiga rudani baya damunsa, domin lallai sai an kawo ƙarshen mulkin Abba Kabir Yusuf a jihar. Ya kuma zargi gwamnatin NNPP da rashin kwarewa da cin hanci, yana mai cewa tun da suka hau mulki babu komai sai sakaci da wawushe dukiya. Ya ce duk abin da zai faru a Kano sai ya faru, sai mun fitar da Abba a mulki. Ba ma ji ba ma gani, duk abin da za a yi a Kano sai dai a yi, ko a zauna lafiya ko kada a zauna. Ku 'yan social media sai ku shirya, idan mutum ya san yana tsoro ya je ya zauna a gida kawai. Game da rikicin masarautar Kano, Abbas ya bayyana cewa kafa masarautu biyu abin kunya ne, yana cewa wannan lamarin ya ɓata tarihin birnin Kano sosai. Abbas ya kuma taɓo Rabi'u Musa Kwankwaso da yake cewa za su ɗauki doka a hannu idan aka yi ƙoƙarin tada rigima a zaɓen 2027. Shugaban jam'iyyar APC ya ce ba sai an kai ga zaɓen 2027 ba, tun yanzu za su fara kai ruwa rana da duk wani wadda ke rena musu wayo a Kano komai girmansa. Abbas ya yi kaurin suna wurin yin kalamai masu zafi, ya kasance cikin masu suka sosai tun bayan jam'iyyar NNPP ta karɓi mulki daga APC a shekarar 2023. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.